Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadudu. Tashil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutane duniya gaba ɗaya. Ina kowa fatan alkhairi. Faisal Ma'azu, kana garin Kenya, kace bidiyon da nace zan yi don Allah in yi. Ba damuwa, ai akwai mutunci tsakanina da kai sosai. Ba don wannan ba ne. Ina da niyyar yin bidiyon dama saboda na alƙawari zan yi bidiyon. Abun da nake son yi bidiyo a kai shine wannan. Na tuƙa tuwo. Akwai ɗayan wanda ake haka na blueberry. Amma bari mu yi bidiyo akan wannan tukun. Bari in fara daga iyayenmu mata. Idan mace kina gida ke da mijinki ba shiri, ko kuma yana fita waje yana neman matan banza, ga maganin mijinki. A gida lafiya ƙalau, in ya fita waje bai isa ba. Idan kina so ki mallake shi kuma nan da nan, babu je ka dawo ciki. Wannan. Idan kin tuƙa abinci da shi, ko hatsi ne, ko dawa, ko masara, ko shinkafa, in an tuƙa dai. Idan kin tuƙa kin gama kawai ki cire a cikin abincin da kika tuƙa, bakin kar ki goga jikin tukunyan haka. A'a, ki wannan da abun da ya ɗauka a cikin abincin da kika tuƙa da shi, iya shi ne za ki cire, sai ki ajiye a gefe. In kin ajiye a gefe, idan ya bushe, ba za ki sake amfani da shi ba tukuna sai ya bushe, tuwon ya bushe a jiki. Sai ki kankare tuwon, ki ajiye tuwon a gefe. Ki nemi wuƙa ko reza ko almakashi nan wurin, hannunki na hagu ne yake kama nan ai. Sai ki ɗan kankare sandan nan kaɗan, kankare ne kaɗan kaɗan kaɗan. Ki samu ɗan kaɗan, ki saka kofi, sai ki nemo ruwa ki wanke. Ba kin wanke shi ba? Da ruwa kuma a kofin ba? Nan da kika kankare kika cire tuwon, shi ma za ki nemo wuƙa ki ɗan kankare kaɗan kaɗan. Shi ma sai ki nemo ruwa ki ƙara wankewa, ba kin haɗa ruwa biyun ba a kofi ɗaya ba? Sai ki ajiye. Idan abincin shi ya nuna ko kuma zai sha kunu ne, shayi ko meye ne, kawai ki tofa yawunki a ciki. Ai abin da yake zuciyanki Allah ya sani, ke ma kin sani, ba sai kin yi wani magana ciki ba. Idan mai gida, hajiya, idan wannan ya shiga cikin mijinki ya ƙare. Idan ya je waje zai ji ma yanda wanda ba muharramin shi ba ne, bare ji ba ma, jijiyoyin shi ko ɗaya ba zai aiki ba. Kin ga kin samu babban lada saboda kin tsare shi daga zina. Haka zalika auren ku zai gyaru saboda a gunki ne kawai. Duk matan da ba na sunna ba ko ya nema ba zai ji ba. Da kansa ma zai ji kunya neman wa'insu a waje. Tuwon da kika bari wanda ya bushe ɗin ki za ki daka shi, ya yi laushi sosai, sai ki haɗa da turaren wuta. In dare ya yi sai ki ringa zuba wuta. Idan ya dawo ɗakin shi mijin, idan ya dawo ɗakin zai rantse kamar ya kai wani babban damuwa ne a kan shi wanda ya fita. Zai ji kawai walwala in ya shiga ɗakin. A daren ba faɗa ba fitina, kawai farin ciki, dariya da hira. In ya je waje har zai yi sauri sauri don ya dawo gida, kamar wani abu ne yake cikin ɗakin zai ji. Saboda zai ji idan ya shiga ɗakin kawai damuwan shi ya ɗauke. Wannan babban sirri ne fa. Idan na gaya maka ko kuma na gaya miki abin da na kashe, abin da na kashe in samu wannan sirrin, ba na wasa ba ne fa. Namiji za ka iya kafe mutum da wannan, ko matanki, kai kafe shi da wannan har lahira. Ko ka mutu wani namiji ba zai aure ta ba. Da wannan ake yi. Kuma gidan shuri ake yi. In baka samu gidan shuri ba, ka nemi babban bishiyan da ya shekara 20 kawai. Manna shi kawai za ka yi a jikin bishiyar. Ni a jikin bishiyar kuka nake yi. Idan na ɗauki wannan yanzu ina son kafe namiji, ko kuma in juyar da hankali namiji ya koma gun mace, ko kuma in juyar da hankali na mace ya koma gun namiji saboda aure ne. Shi nake kira vigaloshi, shi nake kira minti 5. Ba kowa nake yi ba. A shekara sau tara kawai nake yi. Na shi sau tara sai dai shekara mai zuwa, saboda abun riski ne, ya ƙarfin shi yayi yawa.
Kowane shekara sau tara kawai nake in ce taran ya ƙare shi kenan. In Allah ya kai mu shekara mai zuwa alhamdulillah, in bai kai ba ma alhamdulillah. Saboda ba dole ba ne abun Ubangiji. Abun da yayi niyya zai yi, fa'alu lima yuridu. Duk namijin da kaga yana tsoron mutuwa bai aikata alheri ba ne. In ka aikata abun alheri da farin cikinka za ka mutu da dariya da salatin nabiyu. Haka ake so namiji ya mutu. Ba a so namiji ya kwanta ya mutu da tsoro. No, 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 no. An fi so namiji a farin ciki da dariya da salatin nabiyu ne ka mutu. Haka ake so namiji ya mutu. A yin namiji ya mutu a tsoroce ba namiji ba ne, gwara ma da ba a haife shi ba. Saboda me yasa? Baka aikata abu mai kyau. Idan baka aikata abu mai kyau ba, dan Allah kar ka bari a haife ka. In an haife ka ka dawo, in ka mutu ka shiga uku. Gwara ma kar a haife ka. Ina ga ka fahimci magana na. Wannan yanzu idan gari gaba ɗaya sun yi zaɓe, za su yi zaɓe wanda za su zaɓa ba ka so, ko kuma kai da wani ne kuna takara, mutumin ya zalunce ka, ya sace ƙuri'a, ya yi kaza kaza, ka dakatar da mutumin, a tsani mutumin gaba ɗaya, gaskiya ya juya ya koma gunka. Wannan me yake yi? Bulu gari ni na faɗa, wannan shi yake yi. Za ka dakatar da mutum, amma da jinin jambiri ake yi. Mai gida, masu neman mulki da kan jambiri, ka nema kan jambiri kawai ya kare. Billahi lazi za ka yi shekara 8 kana mulki, ko ka kashe mutane ne, ko ka yi meye ne, bakin mutane ne zai ɗauru. Mai gida, kan angulu da kan jambiri da haula ne. Mai gida, in ka san sirrin nan shi ne nake gaya. Akwai wanda suna fusata ni shi ne, anya ba zan faɗa fa. Idan na faɗa kuma mutane za su yi ɓarna da shi, wallahi zan iya tamfa. Namiji, idan kina so ki mallake matanki, ba kaza kaza babu, a'a. Haka za ka yi. Ba ga tafin kafanka ba? Za ka yi alwala. In ka yi alwala kafan ya wanku ai ko? Za ka ce, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah," ka tofa a hannunka har yawunka ya taɓa hannunka. Ka nema buta. Butan, tunda kafanka kan ka riga ka wanke, sai ka shafa kafanka zuwa sauka ƙasa. Sai ka zuba ruwa kana wankewa, kana wankewa, kana wankewa. Wannan ruwa ɗan kaɗan ɗin da ka samu, ka ƙara yin salati kuma again, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah." Ka ƙara tofa wannan ruwan, sai ka haɗa ruwa ƙarami, ka sa mai a jus ko a shayi ko a coke ko a madara ko a abinci ko a nama. Idan ta ci kulli ɗaya shi kenan, ko ka mutu ba za ta aure wani. Kuma ko ka aike ta ki je gu kaza, ba za ta iya tafiya. Kafanta ya ɗaure, ba za ta iya ba ne. Ko yaronki yana gudu gudu yana shaye shaye, idan ka yi haka zai zauna gida, bai isa ya tafi ko ina ba. Yarki tana gudu ta je garin nan ta dawo nan, in kin mishi haka hajiya shikenan. Hajiya ko kuma in ce Alhaji, akwai sirri fa. Idan na ce maka ban da sirri, ban gaya ma gaskiya ba, sai dai na ƙi. Haka wani lokaci ina ƙi ba bana bayarwa. Amma abun da Allah ya ƙaddara in bayar na ba da su. Ka san bidiyoyi na guda nawa yanzu? Suna da yawa fa duniya. Zai yi wuya ka ga mutum 10 a duniya yanzu haka. Mutum 10 duk masu jin Hausa, mai jin Hausa mutum 10. Ka ga dukkansu suna hawa yanar gizo. Ka duba wayansu baka ga bidiyo na ba, zai yi wuya. Ka san me yasa? Zan gaya ma gaskiya ne, ko da daɗi ko ba daɗi. Kazalika bana son naka. Haka zalika bana so ka bani naka, kazalika ma bana so maka gaishe ni. Kaga wanda baya son naka yana baka ne, zai baka abu mai kyau. Amma wanda yana son naka zai baka, zai yi kwaɗayi, zai yi ƙarya. Saboda me yasa? Dan ka bashi naka. To bana son naka. Na Allah nake so. Haka zalika Allah ya haramta ƙarya ga namiji. Namiji in kai maƙaryaci ne, abu biyu ka lura, kuɗinka ba zai taɓa zama a gida ba. Na biyu, kullum za a ringa cin amananka. Namiji maƙaryaci ba, kullum za a ci amananka. Wanda baka tsammani ne ma zai ci amananka. Shi yasa aka ce namiji idan za ka yi magana ka faɗi alheri, in ba za ka iya ba ka yi shiru. Ƙarya ba kyau. An wuce wurin mai gida. Insha Allah. Idan ka san amfanin tafin hannunka nan, mai gida, ba za ka je gun wani malami ba ma ya yi ma aiki. Tafin hannun mutum ma ya ishe shi. Tafin hannunka da madubi, wannan da madubi, da 'ya'yan yaɗiya, da 'ya'yan yaɗiya ba,